بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda bisa hikimarsa da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana haɗuwa a yammacin wannan rana ta Asabar. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 shekara 2023 miladiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya rufa mana asiri duniya da kiyama, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah yake wa rahama a wannan wata mai albarka. Yan uwa masu girma, kamar yadda wannan haɗuwa tamu haɗuwa ce domin tunatar da kawukanmu dangane da wannan addini namu, addinin Musulunci, wanda duk mutum mai hankali da tunani a matsayinsa na musulmi ya sani cewa Allah maɗaukin sarki ya yi wa al'ummar musulmai baiwa wacce tafi kowace baiwa ko ni'ima wacce tafi kowace ni'ima daraja da matsayi, ita ce ni'imar musulunci. In akwai wata ni'ima da ɗan adam zai yi alfahari da ita kuma ya ji cewa wannan ni'ima kada ta gushe tare da shi, sannan ya mutu cikin wannan ni'ima, ba wata ni'ima da ta sha gaban musulunci, babu, babu. Wannan ba wani saɓani tsakanin malaman musulunci, babu. Shi yasa za ku ga cikin Alkur'ani mai girma, idan Allah ya yi bayanin annabawa, daga cikin wasiyar da suke baiwa 'ya'yansu shine kada kowa ya yarda ya mutu a cikin su face yana musulmi. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya tara 'ya'yansa yake cewa, ma za ta abuduna min ba'adi, idan na bar gidan duniya me za ku bauta ma? Wannan abin ya wa Annabi Yaqub daɗi da ya ji suna lissafi cewa na abudu ilahaka, za mu bauta wa ubangijinka, ubangijin iyayenka Ibrahimu da Ishaq, shine ilahun wahid, shine abin bauta guda ɗaya. Sannan suka ce mu mun miƙa wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wanda galibin malaman tafsiri suke cewa yadda annabawa suke tara 'ya'yansu su tabbatar sun ɗora akan wannan tauhidi ɗin, kaɗaita Allah. Kuma dama Allah ya ce kowace al'umma ya aika mata manzo, abinda manzon yake faɗi shine a kaɗaita Allah. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wastanibu dagut. Hakika kowace al'umma mun aika mata manzo, abinda manzon yake da'awa shine a bautawa Allah madaukin sarki, kada a mai shirka. Wannan shirka kuma koda wace iriya ce, shirku ta'a, wato biyayya zuwa ga wani bawa daga cikin bayin Allah, ya zama biyayyar ta zarce irin biyayyar da ake wa Allah madaukakin sarki, ko ta yi kama da biyar da ake wa Allah, ko ta zama tsara ko sa'a irin biyayyar da ake wa Allah shi kaɗai. Ko shirkul ibada, ko wani nau'in ibada wanda Allah kaɗai ake wa, kamar sujjada. Na fata an fahimta.
Da niyyar cewa bauta ake ma wannan bawa daga cikin bayin Allah, wannan bawan salihi ne wanda Allah ya yarda da shi, ko kuma a'a, wani sassaƙe ne da mutane suka sassaƙa. Ya zama dai kada mutum ya yi shirkul ibada, sannan kar ya yi shirkun nusuk, wato kada ya yanka da sunan wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ko saboda boka ya ce mutum ya yanka kaza, ya yanka kaza, amma an tashi kuma a ambaci sunan aljani ko sunan wani abu daban ko wani kulumboto ko wani surkulle wanda sunan ma baka san kansa ba. To wannan shi ma ya zama musulmi ba abin da ya haɗa shi da irin wannan din. Ko shirkun du'a, ko abin da ya shafi shirka ta addu'a, mutum ya ɗaga hannu roƙon da ya san Allah ake roƙo sai ya roƙi wani Allah wanda yana da yaƙini wannan abin ba mai bayarwa sai Allah subhanahu wataala, kamar yadda ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah. Shi yasa Allah yake tambayan dukkan al'umma, amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkaru. Allah yana tambayan duniya baki ɗaya, wane ne wanda yake amsa mabukaci idan ya kira shi? Sannan wane ne yake yaye wa mutane bakin ciki ko wani mummunan abu da ya shafe su, rashin lafiya ne ko talauci ko bakin ciki? Wane ne yake sanya mutane shugabanni a cikin ƙasa? Da mutum bai da ƙarfi ko ba kowa ba ne shi, sai Allah ya mai da shi wani. Bayan Allah ya wannan lissafin ni'imomin sai ce a ilahu ma Allah qalilan ma tadhakkaru. Akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba, ko akwai wani abin bauta da za a hada shi da Allah? Allah ya ce kaɗan ne suke wa'astuwa. Shi yasa Allah da ya tayi ya zargi kafirai cewa ma qadarullah haqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati madawiyatun bi yamini. Allah ya ce su kafirai ba su girmama Allah matuƙar girmama shi ba, amma da sun san waye Allah da sun gano wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, wannan ƙasar gaba ɗayan ta ma danka ɗaya zai mata gobe kiyama, inji Allah madauke sarki. Wannan ƙasar guda bakwai gaba ɗaya Allah zai danƙe ta ne ya riƙe ta a hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin hadisi ingantacce cewa hannayen Allah dama ne gaba ɗayansu, kuma ba wanda ya san kaifiyar yadda hannun yake. Mu kuma aqida Ahlus sunna shine ba a ta'dil, ma'anar ta'dil shine ba a korewa a ce ai waɗannan hannayen ba wai zahiri ba ne, hannaye ba ne, kawai suna taking din metaphorical interpretation ko metaphorical approach, majazi ne su, wai hakikatan ba su ba. Ahlus sunna ba sai da wannan ba. Abinda suka ɗauka da abin da Allah ya siffanta kansa da shi a cikin Qur'ani haka yake, amma ya abin yake ba wanda ya sani, saboda is beyond our perception, we cannot perceive it, ba za mu iya gano shi ba, domin laysa kamislihi shay'un. Ubangiji ta'ala bai kama da kowa ba, kuma ba wanda ya kama da shi subhanahu wata'ala. To abin da ba za ka iya mai iyaka ba, kai ma wata rana ma ai baka ma san kai ne mutum ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An taɓa samun wani lokaci dan adam ma labarinsa ba yi, inji Allah madaukakin sarki. To wanda da ba a labarinsa, ta ya zai iya gano wanda shi yake halittar bayi, yake halittar kowa? Shi yasa Allah ya ce ba mai iya ganin sa a wannan duniya. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Idanu ba su iya riskar Allah, amma Allah ina iya riskar kowa. Lokacin da Annabi Musa ya ce ya Ubangiji ina so in ganka, ku duba gata irin na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ittifaqan na malaman musulunci sun yarda cewa Annabi Musa yana rukunin farko na annabawa da suka fi kowa daraja, su ne guda biyar, su ne ulul azmi minar rusul da Allah yake yawan rarrashin manzo Allah yake cewa fasbir kama sabar ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum, inda ban manta ayar ba. Ka yi haƙuri kamar da manyan annabawan da suka yi haƙuri. Allah da kansa ya kira su manyan annabawa, ulul azmi minar rusul, ma'abota azama da good determination, mutane ne masu ƙarfin hali daga cikin manzanni, su ne guda biyar. Na farkon su shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyun su wajen daraja shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Na ukun su wajen daraja shine Annabi Musa Kalimullah wa kallama Allah Musa taklima. Na huɗu shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko a ce na huɗu akwai Annabi Nuhu, sai kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Waɗannan su ne ulul azmi na rusul. Amma Annabi Musa da wannan gata da wannan daraja irin nasa ya ce ya Ubangiji ta'ala ina so in ganka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka taɓa gani da ba, walakin anzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Sai dai ka kalli wannan dutsa. Wasu malaman tafsiri sun ce dutsen nan na Duru Saina, ka kalle shi. Sai da Allah ya rarrashi annabinsa, ya bashi tasliya, ya ce ba zai taɓa yiwa ka ganna a wannan duniya ba. Wannan lan ɗin tana iktida'i ko tana hukunta har abada ne, amma a wannan gidan duniya. Wannan shine galibin abin da malaman tafsiri suka tafi akai. Saboda haka da ya duba dutsen Sai ya zama hasken Allah da ya fara bayyana kaɗan akan dutsen, sai dutsen ya ragargaje shi, kuma Annabi Musa ya faɗi ya suma. Wanda wannan nassin Qur'ani ne, ba yadda za a yi in dai har annabi daga cikin annabawa, a annabawa ma'ul azam minar rusul, wanda gatansa ya kai ya magana da Allah babu tafinta tsakani, babu mala'ika tsakani, wanda akwai annabawan ba su da wannan a wurin Allah, darajar gare su, amma ba sa iya magana da Allah kai tsaye, kuma annabawa ne, sai dai su karɓi wahayi ta wasuɗa ta mala'ika Jibril. Amma nassin Qur'ani ya tabbatar mana cewa akwai annabawa da yawa sun yi magana da Allah kai tsaye. Daga cikin annabi Adam ya magana da Allah kai tsaye, Allah yana magana da shi, kar kai kaza, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wannan wanda galibin malaman tafsiri sun ce ba wasuɗa ba ne ta aiko mala'ika, a kai tsaye Allah ya magana da annabi Adam. Misali annabi Nuhu, Allah ya magana da shi, ka je ka kera jirgi a idanunmu muna kallon ka. Galibin malaman tafsiri suka ce magana ne kai tsaye. Annabi Ibrahim ya magana da Allah, har ma Annabi Ibrahim saboda gatan sa ya ce kaifa tuhil mauta, ya Allah ya kake rayar da matattu? Allah ya ce awalam tumin, baka imani ba ne? Ce ya Allah ne imani, sai dai ina so zuciya na ta ƙara samun natsuwa na ga kaifiyar yadda kake tada matattu. Kun ga yayi magana da Allah kai tsaye. Wa kallama Allah Musa takalima, Annabi Musa ya magana da Allah, Allah ne ma ya kira ya ce ya zo su gana. Yayi wannan tafiya wanda ya azumi guda 30, Allah ya cika ta zama guda 40. To kun ga wannan nassin Qur'ani shi ma ya tabbatar. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana da Allah kamar da nasosi suka tabbatar, yayi Isra'i kuma ya magana da Allah. Abin da yasa na kawo wannan dan mutum ya gane duk wani wanda yake daraja da matsayi bai kai waɗannan bayin Allah din ba. Allah ya ƙara aminci zuwa gare su. To amma kun ga irin bayanin da Ubangiji ta'ala yake dangane da abin da ya shafi yarda da sakonnin da annabawa suka zo da shi. Ba wanda zai tsira in bai bi saƙon da annabi ya zo da shi ba. Manzo Allah sai da ya rantse ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun thumma lam yu'min bi illa kana min ahli an-nar, ko dai lafazi mai kama da haka. Yace ba wani wanda zai samu labari na bayyana, ba yahude ne shi ko ba nasare, sannan ya ƙi imani da ni, face yana daga cikin yan wuta in ya mutu akan haka. To kun ga in mun koma baya wancan magana da muke yi cewa tabbas addin ni'imomin da Allah ya wa bayi dan da shine shimfiɗar da muka fara, ba wata ni'ima da ta kai ni'imar mene? Musulunci. Shine muka ce Annabi Yaqub ya tara ƴaƴansa ya ce me za su bauta ma, yana musu wasiya. Yanzu yau ƴan uwa musulmai a cikin mu mutane nawa ne suke tara ƴaƴansu jefi jefi su rinka ganin menene aqida da ƴaƴansu suke kai? Wani fatin da ya haifi ƴaƴan kawai shi abin da ya ɗauka kawai ya haife su, kowa ya kama gabansa kawai, sai dai an zo bacci ya ga dawowa ƴaƴansa shikenan. Ya manta Ubangiji ta'ala ya ce yayi wallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya kun da kai imani ku kuɓutar da kanku da iyalanku daga azabar wuta. Daraja irin Nana na Fatima, akwai hadisai cikin Sahihul Bukhari, Sahihul Jami na Muhammad ibn Ismail al-Bukhari da yake bayanin manaqib Nana na Fatima. Saboda adalci na Ahlus sunna, duk inda ka leƙa littattafan nan sahahu sitta sai kaga manaqib na Ahlul Bait Rasulullah, darajoji na gidan manzon Allah. Bukhari da Muslim ma sukan ware kowa ma su bashi, su ce wannan ga matsayinsa. Misali Fatima aka ware babunta manaqib na Fatima yar manzon Allah, akwai manaqib na Ali bin Abi Talib, akwai manaqib na Hassan da Husaini sayyada shabab ahli janna, akwai manaqib na Nana Aisha, akwai manaqib na ummahatul mu'minin gaba ɗaya mata, akwai manaqib na Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai. Wannan shine insafi da adalci na Ahlus sunna. To duk da darajoji irin Nana na Fatima, amma manzo Allah ya kira ta ce ya Fatima saluni ma shi'iti ko salini ma shi'iti, kamar da galibi wasu malaman nawa suke karanta, ki roƙe ni abin da kike so, gobe kiyama ba zan amfana miki komai wurin Allah ba in baki aiki ba. Dan Allah ku kalli wannan gaba yan wa musulmai, daraja irin Nana na Fatima. Bari amma misali ka gane darajarta. Ita ce shugaban matan aljanna ga nassin hadisi cikin Bukhari. Ita ce yar gidan na Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce matar dan aljanna Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ita ce ta haifi shugabannin aljanna matasa guda biyu, Hassan da Husaini. Dan Allah darajar nan karama ce? To amma manzo Allah ya ce in bata yi aiki ba, ba zai kuɓutar da ita ba gobe kiyama. Iya gaban nan ina son duk musulmi mai hankali ya kalla. Akwai wani malami gobe kiyama da yanzu zai yaudare ka a nan ya ce kar ka ji komai, in mun je zan saka a cikin riga zaka tsallake? In dai kana da hankali, ba wai baka da hankali ba ne, shi ina ya ga rigar a ranar? Duk hadisan da suke ta za a tashi tsirara.
Yaushe ya ga rigar? Kuma in ma ba dai tatsuniya ba, a ce da aljihu, wannan wani irin girman aljihu ne? Mutane nawa za a loda aljihu? Kuma shi in ya ɗiba aljihun, ya zai da su? Ai mai hankali bai kamata ya yadda da wannan. To shine daɗin aƙida ta sunna. Wallahi mutane na da kyau su wa kansu faɗa, ba maganar tozarta wani ba ne, ba maganar su kira sunan wani a wulaƙanta shi ba, ba maganar ma wai dole dole ka zama ɗan ƙungiya kaza ba. Ina dai shine dama kai damuwar ka shine ke makaikayi, amma dole ka fahimci Alkur'ani da sunna in kana so ka rayu cikin musulunci da yanci da jin daɗi da kwanciyar hankali. Shine abin da ya zama wajibi. Dole ka fahimci Alkur'ani da sunna kana so ka zauna lafiya. Galibin Turawan nan suna musulunta, abin da yake ba su sha'awa shine in sun shigo sai ga addinin su ga addinin musulunci is very obvious, a fili yake, ba wani abu da aka ɓoye ana kumbiya kumbiya, ba addinin musulunci ba. Nassosin Qur'ani ne sai hadisai. Yasa Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Mun sauƙaƙe Alqur'ani dan a wa'aztu, akwai wanda zai wa'aztu? Kin ran nake baku labari da history na Mahatma Gandhi, wanda wannan mutumin kowa ya san ba musulmi ba ne, and the same time he was not a Christian by religion, ba Kirista ba ne, addinin Hindu yake bi. Amma wallahi da bakinsa yake cewa, "The more I read, the more I discover there is no any book better than the Quran." Mahatma Gandhi fa, har mamakin sa ake, amma wallahi ya mutu ba imani, da yake rabo ne abu. Yace bai taba ganin littafi mai daɗi irin Qur'ani ba. In ka karanta, ya ce zaka ƙara gane daga wurin Allah yake. Professor Mo kuma, shi kuma musulunta ya saboda faɗin Allah, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, har zuwa ƙarshe. Yace bai taba ganin littafi da yake ɗauke da wato biological structure na human being irin Qur'ani ba. Kowa da nashi. Akwai wanda ya musulunta, wani doctor, shi kuma ya musulunta saboda marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Yace bai taba tsammani a duniya da gaske yanzu su musulmai shekara 1400 ba su da wannan rapid technology, where do they discover this kind of barrier in the ocean? Abin da ya rinka sharha kenan, ina suka samu wannan barrier a cikin teku? Har su addinin su ma ya nuna musu cewa a cikin teku akwai wani nau'in ruwa, wannan kalarsa daban, wannan kalarsa daban, kuma suna tafiya a guri guda, sannan ɗaya baya zalunta ɗaya, ba wani transgression, ba wani zalunci tsakani. Yace wallahi sai ya gano. Aka gaya mai akwai ɗaya a cikin yankin Atlantic Ocean, akwai ɗaya wajen Alaska, akwai ɗaya a wajen Misra. Wasu ma sun ce gurare huɗu ne a duniya. Daga baya an ƙara gano wani wuri, idan ka je ka ɗaga ruwan za a gan shi kalarsa daban, wannan kalarsa daban. Idan ka ɗiba ka mai da shi nan wurin, sai ya koma wurinsa. Yadda Allah ya ce bainahuma barzakhun la yabghiyan din, haka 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 yake a wurin Allah. Wannan dalilin musuluntan wannan dakto ɗin kenan. Amma yau ga Qur'ani a gidanka, amma ba badalar da ba a yi a gidanka. Kuma wallahi wani abu da zai baka mamaki da Turawa, kun ga hatta kayan kallo da suka kirkira, wallahi akwai Turawa da yawa a Scotland da Ingila, in kana jin tarihin su, ba haka suke barin 'ya'yansu su ta kalle kalle ba. Akwai awoyi, akwai time, saboda time management, suna respecting in time. Manzo Allah ya ce ni'matani magabunun fihi ma kasirun minan nasi as-sihhatu wal farag. Ba wai sai Karl Marx ya zo yana baka labarin abu kaza ya burge ka ba, manzo Allah ya baka labari. Ni'imomi guda biyu ba kowa yake moransu ba. Manzo Allah ya ce da yawan mutane suna asarar ni'ima guda biyu, sai ya faɗe su, ya ce lafiya da samun dama. Wanda magana akan lafiya da samun dama, ko ita za a yi muhadara akai, ta isa a yi muhadara akai, lafiya da samun dama. Kwanan nan wata mata, ina manta sunanta, ita kuma ta musulunta, ta yi wa kanta alkawarin sai ta haddace Alkur'ani cikin shekara 5 zuwa 6. Ta haddace, ko baturiya ce, because it's a matter of determination. Abu ne da yake buƙatar jajircewa and dedication da ba da lokaci, kuma ta bayar, kuma ta haddace. Ta ce dama haka Ƙur'anin yake, haka yake da daɗi. Ana fassara zuwa Turanci. Ta ce yanzu haka wannan ilimin yake a tare a littafin nan, musulmai suke wasa. Kawai sai ta kama kuka, ta ce ina ma tuntuni ta musulunta, dama haka ilimin muka suke a wannan littafin ake wasa da shi. Tana zargin mu kawai musulmai fa muna wasa da Qur'ani. Amma yau sai ka tadda mutum ga Qur'ani a gidansa. Wani fa an yi sa'a ne sai shekara a Ramadan ya ɗauko Qur'ani. Ina za ka ji? Mun tafi tafsiri ne, sai mun dawo tukunna. In ya zo ya ajiye kuma sai shekara mai zuwa, ba zai iya buɗewa ba. Amma idan an zo kallon ƙwallo, it's a matter of time, mutum zai iya minti 40 yana kallon ƙwallo. Ba na ce ba kar a je a kalli ƙwallo ba ne, dan in akwai coach a nan kai ce yau ko malam ta wurin mu ya biyo. Akwai wani aboki na, na san shi ma coach ne, na fata an fahimta. Abin da nake nufi shine in har to shi wannan coach din ma ai zai burge ka shi. Shi sai da ya san inda ya ma ya samar da doka a inda yake aiki, ana gab da kiran sallar magariba dole a daina ƙwallo.
Kuma yanzu dokar yana na ana ci gaba da amfani. Kaga an samu gyara a wurin. Ina jin World Cup da aka yi a Qatar, sai da ƙasar Qatar ta nuna wa duniya cewa ita ƙasar musulunci ne, ko ba haka ba ne? Sai da ta haifar da yanayin da wallahi aka ta musulunta a filin ƙwallo. Ka gane kawai ta hadisin manzo Allah, Allah yana iya taimako addininsa ko da mutumin da ake ganin bai da rabo. Yan ƙwallon nan ana kallon su wasu kaza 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 kaza, yawan saƙon da sanadin su wasu musulunta. Kun san mu, we are very conscious about our religion. Mu muna da wayewa akan musulunci, ba wai rufe ido muke ba kawai mu ta faɗin magana haka kawai babu dalili ba. A karantar da mu ba aqidar sunna akan haka. Mutane suka ta musulunta, kuma aka yi wa kafiran duniya wayo. Kun san wayan da aka musu? An riga an haɗa effective connection, strong connection da su Dr. Zakir Naik. Aka ce to ga dama ta samu, in dai matsalar kuɗi ne ba matsala, shi kansa yana da kuɗin, ma'abotan aikinsa, ‘yan uwansa masu da'awa suna da shi, ƙasashen ma suna da shi. Aka ce kawai ya taho ya fito kuma da mutanensa, ga dama ta samu. Kanka an kara kawai sun riga sun sauka a Qatar. Kawai aka samu division of labor. Ana shiga stadium kawai ko ina sai dai ga mutum ya kira ka ya ce, "Can I invite you to embrace Islam?" Sai ga bature ya ce, "What?" Shi fa ƙwallo ya zo kallo. A ce, "Yes, kana kallon ƙwallon kuma ka zo mu tattauna akan musulunci." Sai mutum ya zo wajen ƙwallo kuma zuwa an jima sai ka ji an ce ya musulunta. Akwai hikima na Allah madaukakin sarki. Saboda haka wajibinmu ne mu zauna mu wakan mu faɗa. Babu wani gata irin Allah ya yi ka musulmi. Yan wa musulmi, Allah mun gode ma da ka yi mu musulmai. Allah ka ɗauki ranmu muna musulunci. Wannan shine abin da Annabi Yaqubu ya gaya wa ƴaƴansa, wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya gaya wa ƴaƴansa, wannan shine abin da manzo Allah yake wa al'ummarsa, ƴaƴansa da sauran al'umma wasiya akai. Ga ayoyi da dama ma Allah yana ba misali, in zai kawo doka sai ya fara da gidan manzo Allah sannan a tsallako zuwa kanmu. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in taqaytunna fala takda'ana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Da su ake farawa. Ya yi wa nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Kaga da su aka fara, hijabi kaza, ɗabi'a kaza, kyakkyawan hali a fara da su, saboda charity begin at home. Kyakkyawar ɗabi'a daga gida ake ganinta. To haka sauran annabawa, kowa kan kira iyalansa, ku zo ku yi musulunci. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ga irin shaidar da Allah ya mai a cikin Alkur'ani. Wata rana wasu suka zo suka tambayi manzo Allah, suka ce, "Ya Rasulullah, wane ne yafi a cikin al'umma?" Shi manzo Allah yana jin haka, abin da ya fara zuwa a zuciyarsa shine sai ce, "Ah, to inda wanda ya fi ne cikin al'umma shine wanda ya zama shi kansa annabi, babansa annabi, kakansa annabi." Haka ya ce. Sai ya ce, "Yusuf nabiyullah karimun," ko ya ce Yusuf nabiyullah ibn nabiyullah, wasu wata ruwaya kuma karimun ibn karim ibn karim. Annabi Yusuf. Har suka ce, "A ba nan muke tambaya ba." Sai ce, "To me kuke tambaya? In dai kuna tambayan kiyar a cikin jahiliya ne, shine kuma kiyar wanda ya shigo musulunci zaɓaɓɓe a jahiliya, ko kuma wanda ake ganin wani ne a jahiliya, shine wanda ya shigo musulunci ya zama wani." Ya ce, amma in dai ba wannan ba, to Annabi Yusuf shi annabin Allah, babansa annabin Allah, kakansa annabin Allah, kakan kakansa annabin Allah. Tunda wane ne babansa? Annabi Yaqub. Waye mahaifin Annabi Yaqub? Annabi Ishaq. Waye mahaifin Annabi Ishaq? Annabi Ibrahim. Amma Annabi Yusuf haka ya tawabi'u, ya ce, "Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min tawil al-ahadis fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." A ƙarshe kun ji abin da yake roƙon Allah ya bashi. Allah ka bani mulki. Haka ya fara cewa, yanzu da Misra na sha wahala, an jefa ni a rijiya, an mun sharri, na yi zaman kurkuku, an haɗa da 'yan uwana, 'yan uwan na ma su suka yi sanadin wannan halin da nake ciki. Duk waɗannan kai summarizing ɗin wannan trial ɗin da aka fuskanta, wannan situation ɗin da Annabi Yaqub ya fuskanta is a very great lesson for the Muslim umma. Suratu Yusuf kaɗai ta isa ta koya ma ya ake zaman rayuwa. Ya lissafa waɗannan abubuwa. Kana iya yiwa ka taso a gidanku a nuna ma bambanci, ya zama 'yan uwanka kuna tare amma ba sa ƙaunarka. Yana iya yiwa in ka ji haushi ma ka kwantar da hankalinka, an wa Annabi Yusuf haka. Ai kai ba a jefa ka a rijiya ba, shi ko an jefa shi a rijiya. Kai ba a sai da kai ba, shi ko an sai da shi. Kai ba a sanadin zuwa kurkuku ba, shi ko an yi sanadin zuwa sa kurkuku. Har zarginsa da sata sun yi bayan sun san ba ɓarawo ba ne. Amma da tafiya ta tafiya, waye ya ɗaukaka a kansu? Shine sai da ya koma shi yake roƙa musu gafara ma wurin Allah. Ka ji wata kamala na imani kuma. Kai za ka iya sai ka auna da zuciyarka, an jefa ka a rijiya, an ma kaza kaza kaza, amma ƙarshe kuma ka ce, "Ya Allah, wannan ƴan uwan nawa," ka koma a cikin lungu kana kuka kana, "Ya Allah, ina roƙonka ka gafarta musu." Ai wani ma zai ce, "Ya Allah, kai mun maganin su ɗaya bayan ɗaya."
Saboda dama ta samu, yanzu ka ɗauka ka zama wani. Shi yasa in Alƙur'ani bai mai da kai mutumin kirki ba, sauran shedanci ba zai mai da mutum mutumin kirki ba. To amma duk da haka za a ga wani ya zo ya yi awa guda ɗin yana kallon bol ɗin, ya iya haddace sunayen 'yan bol ɗin nan duk da wahalansu. Ko ba a haddacewa? Ka duba sunayen 'yan ƙwallon China ɗin nan, kama ana cin ɗan wake, join moin noin koi, amma wallahi wani zaka same duk ya haddace inda ka san karatu, duk ya haddace su. Amma ka ce farallan alwala guda nawa, sai ga ya kulle ta wancan masallacin, cin Allah kai mu gobe ma zo mu yi bayani. Ni tunda na ajiye kawaidin ne dai na manta ma, amma dai na san. To ka faɗi ma in ka sani. Su ko mata, ka ji bala'in da aka jarabce su da shi, kallon fim, ko ba haka bane? Da wani littafi na da kwana 90 da gidan Badamasi, ga idda so na labari na. Ba zan matsa ba. Eh, matsayi da alama mazan ma suna ɗan taɓa a gani. To kaga yanzu turawa za ka raina wannan, amma ranar na yi tafsiri nake cewa akwai littafi ana kiransa The Protocol of Zionist. Ina manta ragowa, amma title ɗin zaka an rubuta dai wannan a cikin title ɗinsa. Akwai na Turanci, akwai na Larabci. Wallahi Turawa na suke bayani ya za su mai da duniya su riƙe ta a hannunsu. Daga ciki sun ce dole a samar da wasanni su tasiri fiye da al'amarin addini, dole a samar da guraren holewa, dole a shagaltar da matasa akan amfanin wannan duniya, shine materialism. Materialism, madiya, mutum ya zama kullum so yake gina kansa. Dole a samar da wannan yanayin, ya zama mutum ya zama a hammu a gabansa shine duniya kawai. Suka ce idan muka yaka za mu iya nasara. Ba wai a bar mutane su kankame jikin addini bisa kullum suke kyamar magana addini. Idan suka ka damu da addini, mamakin ka suke. To Annabi Yusuf ya ce, ya Allah, ka bani mulki, ka sanar da ni fassarar mafarki. Sai ya fara jinjina wa Allah, sai ke cewa kai ne ka kagi sama da ƙasa, kai ne ka halitta sama da ƙasa. Ya ce anta waliyyi fi duniya wal akhirah, kai ne majibancin al'amari na duniya da lahira. Sai ce, ya Allah, duk da wannan ni'ima ina roƙon wani abu guda ɗaya a wurinka, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. In ka zo ɗaukar raina, ka ɗauki raina ina musulmi, ka haɗa ni da mutanen kirki kuma gobe kiyama, ranar da kake cewa wamtazul yawma ayyuhal mujrimin, ya ku masu laifi kowa iware. To irin wannan ranar shi Annabi Yusuf yana roƙon Allah ranar nan ya zama yana tare da salihan bayi ƴan uwansa. Kuma irin wannan addu'ar manzo Allah ya fi kowa daraja da matsayi, ba wani musulmi da yake da saɓani akan wannan daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka daidaita saufa, yace istawu sufufakum, ku daidaita sawunku, ina ganin ku ta bayana. Wallahi haka ya faɗi, kuma hadisin ingantaccen hadisi ne. Ku daidaita sawunku, ina ganin ku ta bayana. Kalli wannan daraja. Shine bawan Allah da in ya dawo gidansa, duk awakan da suke cikin gidansa suna jin sallamarsa, kowanne zai nemi wuri ya zauna yana kallonsa. Ka taba karanta wannan tarihi? Kowace dabba a cikin gidan za ta natsu tana kallon shigowar manzo Allah. Yana fita kuma za su ci gaba da kara kainansu, su ma suna so natsuwar da ake samu su ma su samu wannan natsuwa. Shine ya zauna akan kututturan dabino, hadisin ya tabbata. Ranar da wata dattijuwa ta ce, ya Rasulallah, ni ko ina kwaɗayin ɗana kafinta ne. Ina masu aikin kafinta? Kun ji ma ashe aikin ya daɗe. Ɗana kafinta ne, ina so ya ma mumbarin da za ka rinka hawa. Manzo Allah ce to na gode, ya mata addu'a na alkhairi. Ɗanta ya yi mata, ya yi wa manzo Allah wannan mumbarin. Ana kawo mumbarin da manzo Allah ya tahi daga cikin kututtura ya hau kan mumbarin, sai ga kututturan yana kuka. Hatta sabon da suke masallacin suka ce wallahi mun ji kukansa kwatankwacin yanda raƙumi yake kuka. Allah ya je da su kuka, sai da manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka ya dafa shi, ya ce ka yi haƙuri. Yake gaya sabai ce yana kawo mun ƙarar cewa ne na saba zama a kansa ina ambatan Allah maɗaukin sarki yana jin daɗi, yau kuma shikenan ya rasa wannan albarkar, shine yake kuka. Manzo Allah ya rarrashe shi ya ba shi haƙuri. In manzo Allah zai rarrashi itace, ina ga kai ɗan adam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin sahabbai, sai ga wani raƙumi yana buɗe bakinsa a guje ya biyo mai raƙumin. Ku je ku karanta wani littafi ana kiransa Muhammadur Rasulullah Hadal Habibi, wanda Sheikh Jabir Aljazairi ya rubuta shi, yana kawo tarihin manzon Allah. Ko littafin Alqadi na Ashifa ya kawo irin waɗannan abubuwa masu ban mamaki na rayuwar manzon Allah, hadisai ingantattu. Sai ga raƙumin a guje, Ya biyo ubangidansa. Su sabai hankalinsu ya tayi, sun ɗauka raƙumin zai zo ya tunkare da manzo Allah yake ne. Ya Rasulullah, ka kauce a wurin nan, ga raƙumi. Ya ce a ai ni annabin Allah ne, babu komai. Raƙumi na zuwa, bari ka ji abin tausayi. Raƙumi na zuwa kawai sai ya faɗi inda annabi yake. Yana faɗuwa sai ga hawaye yana zubowa na ɗinsa, hawaye, kuka. Manzo Allah sai ya taso wurinsa, sai ya sa kunnensa a daidai wurin, sai ya ce to ka yi haƙuri. Sahabbai suna ta jin abin mamaki, ashe raƙumin magana yake. Shi kuma mutumin mai raƙumin ya san abin da ya yi, kun ga ba wanda ya gano me ya faru a wurin, sai ya zo ya ɓuya a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya saurare ya ce to ka yi haƙuri, ba zai ƙara ba, in dai wannan ne damuwarka ba zai ƙara ba, ka yi haƙuri. Sai ce kai dawo ta gaba na zo. Da ya kira sai ya ce abin da raƙumin ne ya kawo min ƙararka shine ya ce kana lafta mai kayan da ya fi ƙarfinsa kuma kana hana shi abinci, shi sa yau ransa ya ɓace, ce gare ya kashe ka. Kai misali jakin gidanka zai taɓa gaya ma wannan magana? Ba sai dai ka ci wahala ba tukuna daga ba a sai da za a yi. Amma ka duba shi abin da ya faru. Sai ce to saboda haka shine na bashi haƙuri, na ce ba za ka ƙara ma wannan, shine na ƙarshe. Ka daina lafta mai kayan da ba zai iya ba, ka rinka bashi abincin da zai wadace shi. Riƙe akalarsa ku tafi. Kawai haka ya riƙe akalarsa, sai ga raƙumin kuma ya bi shi, an sasanta su. Ka taɓa sanin alƙali mai wannan daraja? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daraja da matsayi irin na wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ranar da zai bar gidan duniya abin da yake faɗi kenan. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, a ɗakinta manzo Allah ya bar gidan duniya, akan kafafunta ko akan cinyanta. Shi yasa tsakanin mumbarinsa da ɗakinta wannan wurin, tsakanin mumbarinsa da inda aka binne shi, ya kira wurin Rawdan min riyadil janna. Shi yasa muke nasiha ga masu zagin sahabbai, muke cewa wannan gabar kaɗai ya isa su nazari mai yawa. Wannan gabar kaɗai ya isa su cire bakinsu daga maganganu marasa daɗi akan Nana Aisha. Duk da galibi in ba ka karanta aƙidarsu ba za ka ɗauka dukkansu haka suke. ‘Yan Zaidiya ba sa haka, su kuma sun fi yawa a ƙasar Yemen, ba sa magana akan Nana Aisha. Sun yadda uwar mumine ne, sun yadda kuma radiyallahu anha, ko ba taqiya suke ba, su sun yadda da haka. Sun yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ne shi ma, sun yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ne. Amma duk da haka mushkilar su tana can tsakanin Sayyidina Usman ko kuma Muawiya. Nace kaga nan ma an yi bononon rufin daki da barawo. Amma dai ba sa taɓa waɗannan manya, sun yadda masu karamci ne, kuma sun kafa hujja mai ƙarfi, suna wa shi a ƴan uwansu ma raddi. Sukan ce ai tunda Sayyidina Ali ya yarda ya musu mubaya'a a lokacin da inda ba su cancanta ba, yadda ya faɗa da Muawiya haka zai faɗa da su, amma ya musu mubaya, ya karɓi albashi a gwamnatinsu, ya sa wa 'ya'yansa sunayen Abubakar da Umar. Suka ce da gaske ne mutanen arziki ne. Kuma har Umar ya rasu ya tsaya kan gawar Sayyidina Umar ya ce Allah, na so a ce ni ne a cikin wannan likafanin, Allah ya ji kan Sayyidina Umar, kaga mai ƙarfin imani, kaga kaza kaza kaza. Suka ce ashe yana mutanen kirki ne. Kuma ya ɗauki Ummu Kulsum yarsa ya ba Sayyidina Umar ya aura. Suka ce ba wani wanda zai gamsar da su a duniya shi akan cewa waɗannan mutanen banza ne. Suka ce wallahi ba za su yarda ba. Kaga wannan an yi sa'a wannan ɓangaren, Allah ya kuɓutar da su ta wannan ɓangaren. To Nana Aisha manzo Allah akan kafafunta ya bar gidan duniya. Yana cewa ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la min allazina an'ama Allahu alaihim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yana la ilaha illallah inna lil mauti lasakarat. Naji wannan su ma yana raddi wai wannan hadisin ya manzo Allah zai ce mutuwa akwai magagi, wai hadisin nan bai inganta ba. Su kullun suna auna abu da hankalinsu. Yana faɗin kalmar shahada haka ya bar gidan duniya. Amma yan wa musulmai, tauhidi, sallama wa Allah, yarda Allah mai iko ne akan komai, yakan sa mutum ya samu sauƙin rayuwa. Akwai nau'in irin sallama da sahabbai suke yi, yadda kaga annabawa sun ɗara sahabbai ƙarfin imani. Duk imanin mutum ba wani ja a ciki ba zai kai annabin Allah ba. Ku ɗauki misali da Annabi Musa. Ɗazu muka yi tafsirin nan da ‘yan uwa mata a cikin suratul Shu'ara. Lokacin da ya zama Allah ya ce da Annabi Musa, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, haka ne ko? Ka fito da banu Isra'ila da dare, amma za a bi ku. Annabi Musa ya tattara banu Isra'ila ya fito da dare, ka kaddara ga kana a wurin. Sun sha azaba banu Isra'ila, duk duniya ba shugaban da ya fi kowa ƙwarewa wajen ƙabilanci irin Fir'auna. Duk wanda ba yaransa ban kaga wulakancin da yake mai ya fice tunaninka.
Ya azabtar da Banu Isra'ila, ya fifita Kibdawa, yaren da yake ciki, akan Banu Isra'ila. Wasu suna prison, wasu a sa su aikin gona, wasu a kira su a rinka dukansu ba gaira babu dalili. Ranar da Allah ya so ‘yantar da su, bayan an yi nasara akan Fir'auna, an yi muƙabala, an yi munazara, masu sihirin nan ma sun faɗi sun yi sujada, sun sallama wa Allah, sun yi imani, yasa aka tsira, aka kashe su. Wani malamin tafsiri ce da safe suna cikin sihiri, zuwa yamma kuma sun zama shahidai. To bayan an yi wannan, daga ba sai Allah ya ce da Annabi Musa, bayan an ɗauki shekaru yana ta zama da su, sai Allah ya ce, yau kuma zan halakar da Fir'auna, ina so gaba ɗaya ka fito da Banu Isra'ila da daddare. Sai gashi ya fito da Banu Isra'ila da daddare. Ina so ku gane wani darasi na tauhidi a nan wurin. Wata gaba nake so mu zo. Bayan ya fito da Banu Isra'ila da daddare, shi kuma Fir'auna sai ya aika birane a taso mai rundunar mayaka. Da ya taso da mayaka suka tunkari inda Annabi Musa yake, shi kuma Annabi Musa, saboda tafiyar dare da suka yi, sai da gari ya waye, alfijir ya keto, gari ya waye sosai, lokacin sai zama Annabi Musa ya tunkaro inda teku take. Rana ta fito, lokacin da rana ta fito, shi kuma Fir'auna ya zo daidai inda zai samu su Annabi Musa. Wannan gaban nake so na yi magana kamar da na yi bayani a baya can. Ina so ka auna. Shine abin da Bahaushe ke cewa gaba kura baya siyaki. Yanzu dai gaba teku ne gata, tekun nan kuma babu gada, kuma kowa ya san zurfin teku. In dai an shiga, in dai kai ne ka shiga ba a jirgi ba haka, ka san mutuwa za ka yi. To ga Banu Isra'ila, ga teku, ga shi kana kallon tekun, baya kuma in ka wai ga rundunar Fir'auna ne, ƙura na tashi. Don Allah, a nan wurin in ba sallama Allah ba, akwai abin da zai kuɓutar da mutum? Babu. Shine Allah ya ba mu labari, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Kun ji kalmar da suke amfani da ita, inna lamudrakuna. Ga lamul qasam a wurin, ga nuna tawkid, ga lamul qasam. Lokacin da rinduna guda biyu suka ga junansu, suka waiga, kowa ya ga dan uwansa, hankalinsa ya tashi, suka ce wallahi shikenan an mamaye mu. Haka suka ce. Waɗannan fa masu imanin ne suke furta wannan, an mamaye mu, an riske mu, ba yadda za mu, ba magana mu kuɓuta. Annabi Musa me ya gaya musu? Ya goyi bayan su? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kun ji imanin annabawa, tauhidin su ya sha bamban da wani wanda bai kai su. Duk tauhidin ka ba za ka kai annabin Allah ba. Sallamawa Allah wurin annaba ya ɗara wanda ba annabi ba. Annabi Musa ya ce a ban yadda da maganar naku ba, ai tare da ni akwai Allah, kuma zai gaya min yadda za a yi, zai ba da instruction, zai ba da way out, zai ba da guidance, zai ba da solution. Yana gama wannan magana sai Allah ce fa auhayna ila Musa anidrib bi asakal bahara. Muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, muka ce ɗauki sandan nan ka daki tekun, inji Allah. Wannan sanda ita ce da yake kiwo da ita, wannan sanda ita ce da ta haɗiye waɗannan kayan sihirin nan. Ita kaɗai ne guda ɗaya, amma kamar missile, tana aiki kala kala. Shi kansa Annabi Musa bai san za ta yi wannan aiki ba sai a lokacin. Anidrib bi asakal bahara, ka ɗauki sandar ka daki teku. A yana ɗauka yana duka, sai Allah ya ce fanfalaka, sai ga tekun ya fashe, ya zama kowane ɓangare ya zama katsaudil azim, kamar wani ƙatar dutse ne kowane ɓangare na tekun. Sai gashi kawai nan ruwa, nan yashi, kuma yashin sai Allah ya ɗago da yashin. Ka duba zurfin teku, in dai ka samu wanda ya karanta yadda teku yake, oceanology, za ka samu za ka iya yin tafiya a wani ɓangaren teku daga nan zuwa Bauchi kana ƙasa. Don wasu sun ɗauka ruwan nan kamar a ɗaga wannan pole ɗin guda biyu uku ne. Wallahi ba haka teku take ba. Halitta Allah ya ajiye da yawa ƙasa. Da za ka iya samu kai ƙasa sosai, wallahi za ka ƙara girmama al'amarin Ubangiji. Shi yasa galibin su in suka yi tafiya cikin ruwa, suka yi tafiya mai nisa, kamar yadda na karanta wani discovery haka, sai mu ce tafiya mai nisa sai ya ga hasken rana. In ya duba sai ya ga daga ina take reflecting, kuma ya ƙare binciken sai ya kasa gane ta ina wannan hasken yake reflecting yake zuwa wannan wurin. In ya gaba kuma sai ya ga duhu, in ya gaba sai ya ƙara ganin wani hasken. Yadda Qur'ani yake describing akan abin da yake ƙarƙashin teku, haka suke mamaki. Wani in ya fito sai ya ga ya musulunta, sai ƙara yadda lalle Allah ɗaya ne. Guri mai zurfi, amma a ranar sai Allah ya ɗago gurin, yashin ma ya ɗago shi ta inda ga ruwa anan an samu bariya, ga ruwa anan, ga yashi, su kuma sahaban nan Musa sun keta tsakani sun shige. Shi yasa sai Allah ya nuna mana cewa bambancin imanin annabawa da waɗanda ba annabawa ba. Haka ya faru da su. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka razana sai ka tadda shi yafi kowa natsuwa. A yaƙin da aka yi, yaƙin Kandak, Akwai sabon da yake cewa wallahi ranar muka ƙara yarda duk jarumtan mu manzo Allah ya sha gaban mu. Ana ruwan kibau, ya ce in na waiga sai in ga manzo Allah a tsaye. Yace mu kuma dukkan mu ga mu nan kowa kwanciya yake, tsoro ya kama shi, amma yana tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa musulmi, ka kalli irin waɗannan gabobin, yana ƙara baka fitilla ko yana ƙara baka miro na cewa al'umman nan za ta kuɓuta ne idan ta yi riko da Alƙur'ani da kuma tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajibinmu ne mu zauna mu akan mu faɗa ƙarfin tauhidinmu, sallama wa Allah. A cikin tauhidin nan akwai abin da ake kira tawakkul, dogara ga Allah. Kissosi da dama suna nuni akan duk wanda ya dogara ga Allah, Allah yakan wadatar da shi. Ga nassosin Qur'ani sun tabbatar da haka. Babi na farko cikin Riyadus Salihin, babun ikhlas, ya ishe ka ishara mutane ukun da suka shiga kogo, abin da ya kuɓutar da su a kogon nan shine kyawawan ayyukansu, suka yi tawassuli da shi, kuma kogon nan dutsen nan ya matsa. Ƙarfin tauhidi yasa Ashabul Kahfi matasa ne, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min duni ilahan laqad qulna idan shatata. Matasa ne, inji Allah, matasa suka yi imani, muka ƙara musu shari'a. Shi Allah yana da ƙa'ida, in kai imani sai ya ƙara ma, in ilimi ne ma in kai ka samu tsoron Allah sai ya ƙara ma. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. To haka mutanen suka yi imani suka zo kogo, saboda ƙarfin tauhidi da sallama wa Allah. Ka duba abin da ya faru a kogon. Sun shiga kogo tare da karansu, har kare sai da ya ci albarkacin tauhidi. Kare, nassin Qur'ani Allah ya nuna mana karan ma shi ma ya ci albarkacin tauhidi, albarkacin ta Allah wajen ibada. Gashi nan gasa a cikin kogo, ka kaddara kana wurin. Allah yana gaya ma yana cewa wa kalbuhum basudun dhira'ihi bil wasil law italata alaihim lawallaita minhum firara wala muli'ita minhum ru'ba. Allah ya ce karan shi kansa ya shimfida waɗannan ɗinsa, zira'insa. Allah ya ajiye karan a daidai ƙofa, sai da su suka shige ciki, sai Allah ya sa suka yi bacci, tunda tsoro ne ya fito da su daga inda suke. Tsoron bautar wani Allah, sun ce ba za su bauta wani ban ba Allah ba. Allah ya ce inda gaske ne to ku baro wurin ku dawo kogo, zan ba ku kariya, in ji Allah. Ashe in ka riƙe Allah, duk kuncin da ka shiga Allah zai kama makharaj. Suka zo cikin kogo suka zauna a kogon, shi kuma wannan karen ya shimfiɗa zira'insa haka. Allah sai da ya rantse ya ce lawid da la'ata alaihim, da za ka leƙa kogon, kai mai sauraron Qur'ani, da zan baka dama ka je kogon ka ga lokacin da abin ya faru ka leƙa. Allah ce wala muli ita minhum ru'ba, ya ce da ka gudu kuma da ka cika da tsoro. Lawallaita minhum wala muli ita minhum ru'ba, za ka gudu kuma za ka cika da tsoro. Shi karen yana ta bacci, sai da suka yi shekara 309 suna bacci. Shekara nawa? 309. In ba Allah ba zai tsara wannan? Shekara 309 suna bacci. Bayan sun yi wannan baccin kuma suka farka. Ina so ka kalli wannan tsarin. Bayan sun farka suka tashi a matasansu, ba wanda ya tsufa a cikinsu, shekarun bai tsufar da su ba, kuma Allah ya hana a tsufa a wannan mahalli. Shi yasa wasu masana kuma malaman kimiyya, wannan kuma na so ka samu wani dakto da ya karanta psychology sosai, yake da alaka da sanin rayuwar dan adam, zaka ji suna mamaki in dan adam yana bacci, inda zai ɗauki wani lokaci yana bacci, duk ƙwayoyin halittar jikinsa ba za su ƙaru ba. Kuma Ƙur'ani ya nuna haka. Saboda haka da zai shekara 5 yana bacci, yadda yana nan ya shigo wurinku haka zai tashi, ba zai ƙara girma ba. Sinadaran da za su sa i girma Allah ya tsaye da su tukuna saboda wani hikima nasa. Ba mamaki in suka girma a wannan lokacin, tunda ana so a girma da hankali ne. Bari mu dawo da ka'ida ne na yan boko tukunna. Ana so a rinka girma da ƙwaƙwalwa ne da hankali. In girman ka yana tafiya da hankalinka, to zaka ƙara wayo sosai. Shi yasa za ga mutumin da yake struggling cikin al'umma, za ga hikimarsa da wayewarsa ya fi mutumin da aka kunshe shi a ɗaki shi kaɗai. Haka ne? Kaga 'ya'yan turawan nan, in ka samu wanda yake a takura guri guda, za a gan shi wawa da shi haka, sai ya taka ma sa'an babansa, ba zai ce mai sorry ba, saboda shi bai ɗauka ya rashin hankali ba. Amma wanda aka sake shi na harkoki, ya je nan wurin ya sha wahala, ya je can wurin an danne shi, ce wayo, aka ce ya haƙuri ya gaba, ya yi can wurin kuma an bashi wurin kwana, ya yi can ka za ga rayuwarsa, hankalinsa da wayansa da basirarsa da iya zama da mutane daban da wancan. To akwai hikima da yawa da Allah yake hana mutum yana bacci a ci gaba da kuma ƙara shi, yana ƙaruwa, yana numuwin, yana progressing haka. A'a, sai a bashi tukunna sai ya farka, sai ya ci gaba daga inda ya tsaya.
Shi sa wanda suka shekara 309, yadda suka farka, yadda suke, gashin su bai canza ba, ƙwayar idan su bata canza ba, jin su bai canza ba, tunanin su da fikirar su bai canza ba. Su kansu sun ɗauka yini suka yi a wurin, ba su san sun shekara 309 ba. Sai da yunwa ta ratsa su. Kaga yanzu a can ba a ji yunwan ba, ashe kenan wa yake sa a ji yunwa? Allah ne. Wa yake sa a ƙoshi? Allah ne. Ashe ƙarancin ƙarfin tauhidi ne yake sa mutum ya ɗauka wayansa ke bashi abu. Za ka iya struggling ka samu, za ka iya struggling kuma Allah ya hana ka don ya jarabta ka. Saboda haka suna farkawa sai ɗaya ce fa ba su ahadakum bi warqin hadhihi, ɗayan ku ya ɗauki wannan kuɗin ya je, falyanzur ayyuha azka da'ama, ya dan duba mana. Kaga ka gane masu tauhidi ne, sun ce abincin ma a nemo wanda aka yanka da sunan Allah, haka malaman tafsiri suka ce. To yanzu dai ina son baku da ba isa nake so dukan kawo ba, darasin da yake ciki na tauhidi. Suka je cikin gari ana lalubawa, kuma sai da babban sai ya ce kai a hankali, wale taladdab wala shu'uran nabikum ahada, kar ku yadda a gano ka, in an gano mu fa za a dawo kama mu. Shi bai san sarkin ma ya mutu ba. Suna zuwa kawai sabon sarkin da yake garin ma musulmi ne, musulunci ya shiga garin. Kawai ana zuwa da kuɗi, sai shi mutumin da aka zo kasuwa za a sai abinci a wurinsa, yana ganin kuɗin, ya ga kuɗin ya expire, sai ya ɗauka damfaransa za a yi. Carab kawai sai ya kama mutumin ya ce dan me za ka bani wannan kuɗin? Ya ce ah to ai kuɗin garin ne. Ya ce ƙarya ne wannan, wannan damfara ta za ka yi, ni ban san wannan kuɗin ba. Shi ne aka kama shi sai wajen sarki. To ka san duk garin da ka je ko ina ne har yanzu, duk garin da ka je sarakuna suna da tarihin garinsu, haka ne ko ba haka ba? Sun san wani shine sarkin kaza, shine wani sarkin wani ne, wani shine sarkin magina, wani shine sarkin kaza, duk suna da tarihin garin. Kana san wani na tarihi ma gidan sarki zaka je. To shikenan kawai ana zuwa, sarki da ya gani kawai sai dariya, sai ce kai daga ina kake? Gashi kuma an sa mai doka an ce kar ka yadda fa a san inda muke dan za a kama mu. Daga ina kake? Yana nuku-nuku ya ce ka faɗi gaskiya kar ka damu kanka. Eh mu dama wallahi mu muna tsoro ne, sarkin garin nan ne ya nace sai mun bauta mu, kuma gaskiya ba za mu bauta kowa sai Allah ba. Suka ce Allahu akbar. Shine muka gudu zuwa wani kogo, shine muka kwanta muka huta dai, mun dai kwana a wurin ne, amma dai muna jayayya, wasu sun ce wai mun yina a wurin ne a cikin mu dai, amma mu dai a wurin da muka kwana kaza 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 kaza. Sarki ce ba maganan kwana ake ba, wannan kuɗin mu iyayen iyayenmu da kakanninmu sun ba mu labarin akwai wasu bayin Allah a nan, wasu iyayen iyayenmu ne sun guje wa wani sarki da aka yi a nan yankin. Yanzu dama kuna raye? Shi ma sai kuma ya koma yana tunanin a wace irin magana ce kuma wannan. Aka ce mu je wajen yan uwan naka. Aka je wajen yan uwan aka ce to ai ku wannan tarihin ba yanzu ba ne, shekaru ne sun kai 309. To bari ku ji wani darasi. Yanzu ga matasa ga tsofaffi sun kewaye su, amma tsofaffin su ne jikokin matasa. Yanzu dan Allah ba Allah ba zai tsara wannan. To shi ya cancanta a ji tsoro, shi ya cancanta a bauta ma. Ga tsofaffi tukum tukum, amma jikokin matasan ne, dan sun girme su, sun ga gwagwarmayar da su tsofaffin ba su gani ba. In ba dan Allah ne ya tsara haka ba, ba zai yiwu ba. A tsari na rayuwa ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Duk wanda na bai tsawon kwana, long life, sai na rage halittarsa. Har yanzu malaman kimiyya suna ta zaune zaune, ya za a yi in mutum ya tsufa a ɗanyi hikima a dawo da shi saurayi? Suka ce ba zai yiwu ba fa. Su musulmai su ba sa yaudarar kansu. Su musulmai a wurinsu dama ba zai yiwu ba. An yi an yi su ma suka gano ba zai yiwu ba. In fata ce in ta yankwane sai dai a batta haka. In kashinka ya fara gajiya, in aka taba shi ma ƙarasa rugujewa za ka yi, a ban ma kawai ka ƙarasa kabari a haka. In idan ka aka cika jagwalgwala ma sai ka dawo kamar matashi, za a jangwale idan gaba ɗaya ne kawai. Eh, zai ya gama. Ai tun da Allah ya ce zai rage kawai zai rage. Za a ga matashin ya ƙoshi ɗan shekara 20 yana neman faɗa a unguwa, ya ɗauki riga iyafa haka yana tafiya tiƙa tiƙa babu riga. Kai ɗan shekara 60 ba za ka yi haka ba, ko za ka yi? Ba za ka yi ba. Yan uwa musulmai, wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu gode wa Allah da Allah yi mu musulmai. Shine asalin abin da na fara wa'azi da shi. Sannan gaba ta ƙarshe, dan ba zan ja mu bayanin da yawa ba, shine sai gaba na tarbiyya. Musulunci yana ɗauke da abubuwa haka ta ɓangaren da'awar tauhidi. A ɓangaren tauhidi ɗin yana faɗa da kishiyar tauhidin. Kishiyar tauhidi kuma shine shirka. A jikin shirka akwai ƙanninta. Me ƙannin shirka ɗin? Su ne su camfe-camfe da miyagun al'adu da bidi'o'i. Manzo Allah duk ya faɗa da wannan.
Sai ka natsu ka karanta Qur'ani, tafsiri sosai na Qur'ani, ulumul Qur'an, za a gane manzo Allah ba iya shirka ya faɗa da ita ba, har da miyagun bid'o'i da camfe-camfe. Me yasa na ci har da su? Laraba wannan suna danganta cewa suna bin addinin Annabi Ibrahim, amma sun shigo da wasu abubuwa wanda sun bar addinin gefe sun ɗauki nasu. Kun ji ɗaya? Sun shigo da wasu al'adunsu, sun nace sun ce al'adun nan addini ne. Kun ji biyu? Sun shigo da waɗansu camfe-camfe kuma har cikin Ƙur'ani da Allah ya ba da labarin camfe-camfen. Daga ciki shine camfe-camfensa akan dabbobin da suke ci. Akwai dabba da in raƙuma ce ta haifi 'ya'ya mata a jere, sai kuma ɗa namiji ya zo, za su ce to ɗa namijin nan bai kamata mu ci ba, in muka haka mun aikata haramun. Camfi ne wannan ko ba camfi ba? Shine a ƙasar Hausa mutane suke cewa wai su gidansu kan damo suke da shi, su ba sa cin damo a gidansu, waɗancan kuma akuya ne ba sa ci, waɗancan kuma ba sa cin kaza, waɗancan ba sa cin kaza. Irin wannan camfe-camfen ne. In kuma aka imani da shi sai ya bi mutanen gida. Allah ya sa an gane wannan bayanin. Sai ya bi mutanen gida. Ko kuma mutum ka miƙa mai abinci daga waje sai ce kai waye gaya ma ina cin miƙe? Wani ma an kai miƙa mai sai ya fashe da kuka ya ce wai tsohon asirinsa ya karye. Kaga irin ta ko? Saboda camfe-camfe. To manzo Allah har camfe-camfen sai da ya faɗa da shi. Ya ce a ba maganan wai dabbobi kaza ba za a ci ba, ai wata al'ada kaza, duk wata al'ada mummuna sai ya rusa ta, al'ada kyakkyawa kuma sai ya batta. Yasa al'umma aka batta duk al'ada mai kyau ba sai ka ce a kawo ma nasi ba, ba sai ka ce kawo mun nasin Qur'ani ko hadisi. A'a, in al'ada mai kyau ne a barwa mutane su aikata kayan su, ba a kiranta bid'a. Kamar me? Kamar sallah ta yi kaga ana raba abinci gida-gida, al'ada ce mai kyau. Ina fata an fahimta. Ba buƙatar ka ce a kawo ma nasosi, dama can al'umma an santa da kyauta, in ta rowa kuma to ta kawo sabon abu ne, to sai a bari. Sai tukuici, al'ada ne mai kyau. Duk yaron da ya kai abinci wani gida ran sallah aka bashi kuɗi, har ya girma baya mantawa. Dukkanmu nan da zaka ba kowa abin magana ka ce i magana, zai gaya ma, sai dai ya koye dan kar aji haushi. Yace gidan su baba wane su dama suna da rowa, in mun je ba a bamu. Gidan su wane kuwa akwai kyauta, in mun je ana bamu. Dukkanmu mun san haka. Gidan su wane sun fi bada kuɗi, in ka je a miƙa ma kwabo, wanda suka dan ɗara mu shekaru kuma a miƙa musu ahu da taro, waɗanda kuma suke ire-iren mu a ba su kwabo, wannan katon kwabo ɗin nan, wanda kuma shi kwana-kwanan na aka haife shi bai san kwabo ba, bai san sule ba, bai san sisi ba, ya dai san kwandala. Wanda ya ƙara matsowa gaba bai san kwandala ba, ya san dai irin wannan takaddun, amma dai za a baka wani abu. To manzo Allah ya faɗa da miyagun al'adu kuma ya gina kyawawan al'adu. Sai na cewa bu'istu, an aiko ne dan na cika kyawawan ɗabi'u. Kisa manzo Allah ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a, wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ne ya bashi wannan recommendation, yace Allah ya halicce kana da kyakkyawar ɗabi'a. Ka kalli gidajenmu yau, mutum zai zo yana neman yarka, ya shekara guda yana neman yarka, bai zo ya tambaye ka ba. Da hankalinka da tunaninka a matsayinka na musulmi dan uwa, ka sha wahala da mahaifiyarta ta haife ta, ka sha wahalar karatunta ta girma, amma ƙiri da muzu sai wani yaro ya zo ya rinka hure mata kunne, kullum ya zo gidanka kana kallonsa baka ce ya turo mahaifansa ba. Da kai da shi wane ne wanda ya fi aikata mummunan abu? Kai ne, ba shi ba ne, kai ne kanka. Saboda inda ta yadda kai ka haife ta, ai za ka nuna mata kai uba ne a wurinta. Haka ne ko ba haka ba? To shi sa malamai suke cewa duk al'ummar da ba ta da kishi sai ta shiga wayyo Allah. Ba a san rashin kishi. Musulunci bai da zama babu kishi ba. Ka ji kana kishin al'umma, ‘ya'yanka ne wannan, ka saba da su, mazan ka ja su a jika, kar ka mai da su kamar abokan gabanka. Ana so uba ya rinka jawo ‘ya'yansa a jika. Wallahi baya sa wai a rena mutum. Ni na kan yi mamaki wani ce wai wanne yana sa wai ‘ya'yansa rena mutum. A'a, ya danganta da mu'amalar kake yi da su. In kai nesa da su zaka ji suna ta damuwa baba ya dawo, saboda mu'amalarka da su mai kyau ne. In ‘ya'ya matan ne, ina baba bai dawo ba, to za su fi jin tsoronka, domin me? Sun san abin da in suka taɓa ma kuma za ka yi fushi. Ba a so mutum ya rayu baya fushi, ba burgewa bane. Ana so kai fushi amma wajen an taɓa Allah, an taɓa manzan Allah, an taɓa haƙoƙin musulunci, an taɓa ma naka haƙin, za ka iya fushi. Kar ka zauna baka fushi. Kuma za ka yi haƙuri saboda an taɓa ka ne ko wani haƙƙin ka sai ka haƙura da shi, a zama kana da haƙuri a wannan babu. Ana son haka, ka zama mai yafiya. Amma dai abin da ya shafi wannan, dole ka sa ido akan 'ya'yanka. Manzo Allah ce ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Wallahi hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce kowanne mutum yana tasirantuwa da addinin dan abokinsa, kowa ya duba ya ga da wa yake abokantaka. Sabai ba su taɓa wasa ba saboda muhimmancin abokantaka da girman su fa.
Da suka zo Madina, manzo Allah zai kama hannunka ya ce zo, sai ya duba wani mai ɗabi'a irin naka, sai ya ce na haɗa ku abokantaka, ga aboki. Da girman ka fa da shekarun ka ba, shekarar ka 40 ko 50, amma manzo Allah sai ya nema ma aboki. In abokantaka ba ta da muhimmanci, me yasa manzo Allah zai haka? Ashe tana da muhimmanci. Da girman ka fa, ga ƴaƴanka, ga komai, amma manzo Allah tunda an baro maka sai ya kira wani ansar ya ce wannan shine abokinka. Wallahi sun yi abokantaka da kansu, sabon suke ba labari, sukan ce abokinsu ne ke ƙara ƙarfafa su ba Allah. Abokantaka. Kuma baka gani mutum ko wani gari ya je ya zauna, kafin ya bar garin sai ga ya samu wani mutum mai hali irin nasa, ko ba a samu? Sai ga kun shaku har a rinka gane me yake raba ku da wani. Kaga lokaci guda ya zama kamar abokinka. Eh, akwai wasu ɗabi'unka ne irin nashi. Domin arwa junudun mujannada, haka manzo Allah ya ce, rayuka runduna ne masu haɗa haɗuwa. In suka haɗu ba za ka iya raba su ba, in suka rabu kuma ba za ka iya haɗa su ba. Sai ga wani ya je wani gari karatu fa ya je yi, amma sai ya haɗu da wani. Wani fa baya shan giya, amma yau da kullun, yau da kullun sai aboki ya mai da shi mashayin giya. Haka ne ko baka ba? Wani a rayuwarsa baya shan wiwi, amma yau da kullun, yau da kullun aboki ya mai da shi haka, classmate, mate, kaza kaza kaza. Haka ƴan matan nan in sun tafi jami'o'i, wasunsu sun tafi lafiya lau, ustazai ne, wasu ma mahaddata Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Ba zargi nake ba, ina gaya mana currently abubuwan da yake faruwa, tunda ni dan boko ne, na san wasu abubuwa a jami'o'i. Nawa nawa za su zo muna jami'a za su yi sallah, you will surprise, you will see them naked. Kuma they are Muslim, very unfortunate, but they are naked. When they came to pray, they just start looking for hijab. Even this, what do you call this kind of hijab, so called hijab, wanda iya nan za gani, sai su nemi wata kawai su dan yafa kawai su zo su yi sallah. Eh, to ka zo ya ce ya wani ya mai gyara kuma ya ce wai half suna, wani sai wai half bid'a ne. To ai ta ma bid'an babu half, sunnan ma babu half. Sai ku hakura da wannan description din kenan ko? To amma dai haka suka take, sai su ɗauko su sa su zo su yi sallah. Me yasa haka? In sun je wata lafiya lau ta rabu da gida, gwanin sha'awa, kayi tarbiyar, kayi komai, tana zuwa kawai wani course ne bata gane ba, maimakon ta nemi kawarta ta mata ta bata more explanation about the course, amma sai ta samu wani namiji da Allah ka gano na course din, shi kuma yana gana haka sai ce in ya sani da gasken ta gano ya sani. Daga ne ya samu tarkon da zai jefa ta cikin trap ɗinsa. Ki biyo ni wuri kaza, a can nake tutorial kaza da ƴan abokaina kaza kaza kaza. Ta zo tun tana kyaman su, ya ce ki saki jikinki ma, kin san we are all the same. Wai ka ji they are the same. Ya ta fara sakin jikinsu. Ya naga kina sa wannan dogon hijabin? Ya kawayen da aka zo da su wurin su ce ki wance ya na ganki da wannan? Ah, no, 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 ai kin san mu nan wurin ba a irin wannan. Ya nan fa jami'a ne fa, ai sai a ɗauka ke baki waye ba. Kuna jin yadda bala'in yake ko? Daga nan ƙarshe kawai sai ga an fara janta kaza kaza kaza, ga yadda zaki kaza. To kun san shedan kuma, in dai za a ɗi mace da namiji su biyu kuma duk balagagu, na ukun su dai kowa ya san shedan ne, hadisi ne tabbata. Ƙarshe ka ji an fara lalata ta. Wani bincike da aka yi mai hatsari shine sai aka gano ina wannan abun da ina doctor, ina wannan abubuwa da suke sawa don kasa ɗauki ciki, yawwa, implant, suna sa shi sai su planting ɗinsa a jikinsu. To galibi an yi bincike a makarantu ana samun wannan wanda ya sa ana kuka. Akwai wani mahaifi da shi kuma a gidansa ma, ba wai jami'ar ba, dan kar wani ji wannan ya ce ina nufin kar a je jami'a. A'a, dole za a yi karatu, amma at least ya kamata dai mu rinka tsari, domin in ba a yi karatun ba kuma za mu zauna cikin baƙin ciki. Kana kallo Daniel shi zai duba matarkan za ta haihu, ko Ingozi ta duba matarkan za ta haihu. Wannan abin ne a cikin boko yana daga cikin abin da nakan ji ciwo a ce wai tun daga kudancin Najeriya inda suke mana haka ne ko ba haka ba? Ranar ne wannan tafsiri din na kawo ƙiyayyar da suke mana, ba za su bari ka gina katon masallaci a kudancin Najeriya ba, maza inda inyamurai suka yi yawa, amma sai su keto su zo Jigawa, su zo Bauchi, su zo Kano, su zo har a ba su aiki. In kuka ba su, in kuka yi sake ma kuka yi galala, har ya zama suna karɓan haihuwa, namiji na karɓan haihuwa. Ina 'yan bokon naku? Ina mata? Ko ba ka bayan wa musulmai? Ina mata? Duk da wannan garin garin 'yan boko ne, alhamdulillah, amma dai ina ƙara bada misali, akwai aiki dai a gabanmu ne. Ina mata? Kuma tsari ne muka ƙi. Ai ba cewa aka yi dolen dole sai suna 'yan matan za su yi karatu ba, za su iya karatun suna mai da aurensu. Ga jami'ar Jos na Uni Jos, galibi waɗanda suka zo da aurensu an fi kimanta su, har kiristocin wurin lecturerin sun fi kimanta su fiye da mace budurwa haka, saboda you are a married woman, za su yi respecting ɗinki don suna gudun kar su taɓa ki wani abu ya taso a ce ka taɓa mata aure. Su ma suna tsoron wannan.
Mun yi karatu da su da yawa, matan aure ne, kuma an kimanta su, an daraja su. Da aurenki za ki iya karanta medicine, da aurenki za ki iya karanta pharmacy, da aurenki za ki iya karanta nursing, da aurenki za ki iya karanta kaza. Tsari ne al'umma mu ta ƙi yarda ta yi, hisa muke shan wulakanci. Yau aka ce masu kuɗi sun fito, division of labor, sun fito suka ce to shikenan, wannan mai kuɗin ya ce a wannan shekara, wala haka Larabawa suke, haka Turawa kuma suke. In mai kuɗi ya ƙoshi da kuɗi, ba gadin kuɗi yake yi ba, tsari yake, yana budget kawai. Wannan shekarar yana so ya kashe wa marayu miliyan 10. Har Turawa fa suna haka. Bature fa, Kirista fa, sai ya ce wai zai kashe wa marayu miliyan kaza, saboda ya yi imanin cewa in ya taimake su zai samu sauƙin rayuwa, ba wai don ya yi imani zai shiga Musulunci ba. Yasa za suna aikawa ƙasashen duniya, sai a rinka cewa ƙarya suke so, suke su mai da mu kaza. A kai ne ka fara fahimtar haka, amma abin da suke nufi shine su ma suna son a rayuwar su samu relief. Yasa aka ce a kashe kuɗi kaza a wuri kaza. Balarabe shi ma haka yake. In an je aikin haji, in ya ware wasu kuɗaɗe, in ya zo yana baka da abinci da kuɗi, wasu ya roƙe ka, dan Allah ka karɓa. To dan Najeriya baka roƙe shi ba ma ya ce ba ni, ballantana kuma ya kai ne kake bai kuɗi kana don Allah ka taimaka ka karɓa. Ai da gudu zai karɓa, wani ma sai ya kuka ya ce ta'al ta'al. To in aka kashe kuɗin, sai a ce wannan mai kuɗi ya kashe miliyan kaza, ya ce muna son ƴaƴan nan na garin Gumau, muna son ƴan mata masu hazaƙa, wayannan they are very talent, they are gifted, muna so waɗannan su karanta pharmacy su guda 20. Wannan nawa za ka bayar? Eh, ni ina son ba da miliyan 1. Kai fa? Ni ma ina son ba da miliyan 1. In ka sallami miliyan 1 ka gama kawai. Akwai board of trustees suna nan, su za su yi aiki, sun tattara, sun accumulating ɗin kuɗin a shekara kaza. Kamar yadda na ga ana yin tsarin marayu ɗin nan, wannan abu akwai ban sha'awa wallahi. Abin da Mufida take akwai ban sha'awa. To sai aka ce waɗannan sun tsara cewa muna so waɗannan su yi karatu, za mu samar daga nan zuwa shekara 10, kuma target ɗin for the future life, mustaqbal li hadhihi umma. Za mu tattauna future ɗinmu ne. An gane wannan bayanin? Wannan ba wai iya garin Goma ba, inda galibin garuruwan musulmai haka ake yi, wallahi ina ƙara nanata mana, da wannan wulakancin da ake mana a ce a raba Najeriya, a yi wane ne, a tare mana ƴan uwanmu a kashe, wallahi ba za a yi ba. Ni na gaya muku wannan, wallahi mutum ba zai mana haka ba. Zai tadda mu muna da tsari. Jami'o'i, in ka je Nsukka University, sai ka tarar da musulmai, how many are they? They are very few compared to the rest of the people there, ko student da suke wurin. Amma idan ka zo ABU Zaria, ba mu iya cike waɗannan guraben namu ba, su kuma daga can sun zo sun cike. Ba haka ba ne? Su zo Maiduguri, su zo BUK, su zo ina da sauransu. In ba da yanzu BUK an tsaya sosai ba. Me yasa haka? Ka zo Unijos ka gani, ka zo ka ga Ibo Ibo a cikin university suna yin gadara ma, kai ka ce university suke. Ina 'yan ƙasan, 'yan Fulatan da suke cewa su ne 'yan ƙasa, mu ne baki, suna yin waya a zai. Ga tsohon teacher ne shi ma a baya, duk ya zauna a Jos, akwai abokanmu duk ya karantar da su. Wannan kalubalen da yake faɗi duk ya sani. To we have to be very conscious. Wannan addini namu wayayyen addini ne. In muka riƙe tauhidi sosai shine akan gaba, ba abin da za mu haɗa shi da tauhidi. Sannan kuma sai mu riƙe kyawawan ɗabi'u. Kowa ya kalli gidansa, yan uwa musulmi. Tarbiyyar 'ya'ya mata ya fi na maza wahala. In aka ɓata ma 'yar mace, za a bakka da baƙin cikin da har ka mutu ba za ka manta ba. Shi yasa in Allah ya sa ta samu mijin aure, ka aurar da ita. Duk yar ko da ta fara nuna ma tana son aure, kar ka yadda ka ce ba za ka mata ba, za ka yi kuka da hawayenka. In a samu nagari, siffa bi kawai ake so. Wanda ya zo muku kuka yadda da addininsa da kuluk ɗinsa, ku aurar mai, in ji manzon Allah. Ku bashi ta je ta karatun aurensa. Amma dai mai tsari da auren mata da aurensu, alhamdulillah an fara farfadowa. Ko cikin garin Jos an rinka samun mata da auren su, ana ta koya musu abin da ya shafi nursing ɗin nan, sun iya allurai, sun iya kaza, wannan first aid din da akalla kaza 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 kaza. Kuma dan mugunta ne ma irin na yanayin tsarin ƙasa, da za a koya musu da su iya yin kaza su har akai ga matakin tiyata, duk ba wani abu ba ne. To wannan shine babin da ya shafi tarbiyya. Ka duba ga suwaye abokan ƴaƴanka. Ar-rajulu ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Suwaye abokan ɗanka? Ya taso yana sallah, kaga yanzu ya daina sallah, ba duka za ka fara mai ba tukuna, ka bincika su waye abokansa. In ka lalaba za ga abokansa yanzu ya nemo wanda ba sa sallah ne. To sai ka sa ido. To in za ka yi dukan ne daga baya, sai ka yi dukan da shari'a ta ce. Ka kira shi ka mai nasiha. Manzo Allah ya ce ƴaƴanku tun suna ƴan shekara 7, muru abna'akum bis salati li sab'i sinina wadribuhum alaiha li ashrin. Ku daki ƴaƴanku in suka shekara 7, ku ce su yi sallah. In sun shekara 10 ba su yi sallah ba, ku dake su dukan da bai cutar da su ba. Ku raba su wajen kwanciya kuma. Duk an koya mana wannan. Kuma ku zo wajen cin abinci ma, a sa ido a gani su ci da hannun dama, kuma kowa ya ci gabansa. Kuma tun muna yara iyayenmu suke koya mana wannan.
In ka tsoma hannunka a gaban wani sai a make hannun. Iyaye mata ne ma masu wannan tarbiyya, a gabansu ake cin abinci. Su iyaye maza suna waje suna cin abinci tare da abokansu. Ko wani sahabi su, ya Rasulullah, in na ci abinci bana ƙoshi. Ce kai kaɗai kake ce? Ce eh. Ce ku rinka ci tare da ƴan uwanka, zaka ƙoshi, Allah zai sa albarka ci. Yau da kullun, yau da kullun, da Turawa suka koya mana rowa, an daina cin abincin ma tare. Kowa zai kule gida da 'yar kazarsa da ɗan namansa, daga shi sai matarsa. Ya daina cin abinci da makota. Wannan abin da ke ƙara haɗa kanmu ma mun rusa shi. Dukkan mun taso mun tarar da katangar gidan malam wane da malam wane amanna suke. Wasunsu ma ba mu gane ba mu da alaƙa na jini ba sai da tafiya ta tafiya. Haka ne ko ba haka ba? Amma yau da kullum sai da Turawa, hatta gine-gine, saboda illar Bature, hatta gine-gine sai da ya raba mu da gine-ginen da Shehu Usman Dan Fodiyo ya koya mana a ƙasar Hausa. Shehu Usman Dan Fodiyo shine shekara 250 da wani abu bayan ya kafa daular musulunci, ce to hatta gine-gine wallahi shi ya tsara. Ya ce hanyoyi wuri kaza a rinka barin hanyoyin da jakuna za su shige, raƙuma za su shige, dabbobi inda za su rinka zuwa suna cin abinci. Wannan labi labin da kuje ana magana da kaza kaza kaza, tun lokacin Dan Fodiyo ake da wannan. In ka zo cikin gari kuma ya sa doka ce duk unguwar da wani ya bene, to sai dai ya zama duk unguwar masu kuɗi ne za su yi bene. In ba haka ba ya sa doka, don manzo Allah ya hana wani ya leƙa gidan wani. Dan Fodiyo ya kawo na tsarin, ya ce ba wanda zai bene sai in unguwar duk bene suke yi. Sannan sai ya ƙara sa doka, ya ce to manzo Allah ya ce kada makoci ya hana makoci ya manna katangar gidansa. Dan Fodiyo ya ce to yanzu sun sa doka, manzo Allah ya ga abin da ya ce, to mun sa doka, duk wanda ya manna katangar ɗayansa da na ɗayansa, in ta faɗi su biyan su haɗu su gyara. Kuma ya ce kanku zai faɗuwa. Ba ga a lokacin ba, in wannan gidan ba su ci abinci da yawa ba, in aka kasa kunne aka samu yara suna kuka, ba to na asiri za a ma ba, kukan su kawai za a ji. Sai ga an dan samu wani abinci, sai a kare ma mutunci ka, sai a ce kwan kwan, sai a dan bubbuga haka, sai a ce mutanen gidan nan, salamu alaikum, kuna kusa ne? Eh, muna kusa. Ba fa leka za ba, muna kusa, don Allah gashi a ba yara. Ba san hakartin gidan ma sai sun ci ba, kuma yara aka ce a ba, sai a miƙo, ana zuwa sai a ɗan wabce a ba yara, a ce to mun gode fa, ana ba su ya shige lungu, kuma su manyan su cinye wancan ragowa. Asiri ya lulluɓu ko bai lulluɓu ba? To yanzu an samu angon layi. Bature sai ya kawo angon layi, ana faɗa akan angon layi. Sai wannan ya ce ni ba zan ƙara ƙafa ɗaya ba, yana wani doro shi sunansa mai kuɗi, ni ba zan ƙara ƙafa ɗaya ba, duk bala'in da za a yi sai dai a yi. Shi ma ɗaya yana cewa ni ba zan ƙara ba. Ka ji fa abinda manzo Allah ya ce, duk ku haɗe wuri guda ma an ƙi. Kuma aka koya mana mu rinƙa yin wurin saukar baƙo, domin baƙo yana zuwa da alkhairi. Baƙi nawa ne suka zo gari suka zama manyan malaman addini? Baƙi nawa suka zo gari suka zama masu kuɗi? Haka ne ko ba haka ba? Kuma kila ma a gidanku aka sauke su, aka ba su ɗan an mai ake kiran shi aljihun zaure ɗin nan, suka zauna suka zama manyan mutane, suka yi aure, suka koma wani wurin daban. To yau sai da zama Turawa har gine-ginen sun canza mana. In mutum ya tashi gida sai i gida a rufe iya shi, in babansa ya zo ma sai dai ya nema mai inda zai sauke shi, domin iya daga shi sai matarsa ne. Wai shi ya waye, ashe ya zama ƙidahumi ne kawai. To wannan ita ce muhadarar da mafara ta. Ba mamaki sai dai mu haɗu da ku a goron sallah in kun gayyace ni. Nan zan tsaya insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.